Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shafin labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku labari mai ban sha'awa da ya shafi babban ɗan kasuwan nan na Najeriya, Alhaji Aliko Dangote, wanda ya bayyana da damar su game da rashin sayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ga cikakken labarin. Alhaji Aliko Dangote, wanda aka sani da kasancewa attajirin da ya fi kowa kuɗi a Afirka, ya fito fili ya ce yana jin da na sani kan rashin sayan ƙungiyar Arsenal, ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya. A baya Dangote ya nuna sha'awarsa na sayan ƙungiyar tun a shekarar 2010, amma har yanzu hakan bai tabbata. A cikin tattaunawar da aka yi da shi kwanan nan, Dangote ya bayyana cewa dalilai na kasuwanci ne suka hana shi cimma burin sayan ƙungiyar. Yana mai cewa da a ce ya yi amfani da damar tun farko, da yanzu zai kasance mai mallakar wannan babbar ƙungiyar. Duk da haka, Dangote bai bayyana cewa ya haƙura ba, yana mai cewa yana da wasu muhimman ayyuka da yake so ya kammala kafin ya sake duba batun sayan ƙungiyar. Ya ƙara da cewa yana goyon bayan Arsenal har yanzu, kuma yana fatan ƙungiyar za ta ci gaba da samun nasarori a gasar Premier League. Wannan dai yana nuna yadda Arsenal ta kasance a zuciyar attajirin, duk da cewa baya daga cikin masu mallakar. Hausawa kan ce ana bikin duniya aka yi na kiyama. Wannan kenan kan labarin Alhaji Aliko Dangote da nadamar sakar rashin sayan Arsenal. Ma da karo na gaba don kawo muku wasu ƙarin labarai da suka shafi kasuwanci, wasanni da manyan batutuwa na yau da kullum. Kada ku manta, ku danna alamar subscribe don samun sabbin labarai daga shafin labaranmu na yau da kullum. Mun gode da kasancewa tare da mu. Sai an jima.